الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك غاملا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتح به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 58 a cikin sura ta 33, ita ce Suratul Ahzabi, inda Allah maɗauki sarki kai mana bayanin muhimmancin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah kai mana bayani akan wato illa da kuma munin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato yi ma abin da ka zama cutar suwa zuwa ga Annabi, duk abin da ya danganci janibin Annabi, sannan da kuma abin da ka zama illa ga muminai, ka yi musu abin da ka zama illa gare su. Wato duk waɗannan abubuwa suna da muni, suna Allah ya muna bayani a cikin wannan surar. An muka kawo inda Allah ka cewa wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu wa qad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Ma'anar wannan ayat an ce ta sauka wato akan munafukai waɗanda ka cutar da muminai, kamar irin Aliyu Abi Ɗalibi da kuma irin Aisha da dai sauran wato muminai waɗanda ka ainihin yin magana ta illa zuwa gare su, wanda suke wannan haramun na. Ta sauka akan waɗannan mutane da suka ainihin soki Aliyu na Abi Ɗalibi, amma ta jale zata har yau ga duk wanda ya soki wani mumin ya jefe shi da abin da bai yi ba. Shi na Allah ka cewa ya ayyuhal wallazina yuzuna almu'minina, waɗannan da ka cutar da muminai maza kenan kamar Aliyu na Abi Ɗalibi, wal mu'minati da muminai mata kamar irin Aisha, waɗanda suka ainihin wato dinga watsa maganganun banza a kanta suna jifanta bai gaire maktasabu, da wannan abin da wato suka ba su aikata ba, su jehe su ga abin da ba su aikata ba, yarmihin suna jiwarsu bai gaire ma amilu, da wannan abin da suka aikata. To waɗannan mutane Wa qad ihtamalu, haqiqa sun kira butanan kiran ƙarya, tahamalu wato sun ɗauki kalmar ƙarya. Waɗannan mutane sun kira ƙarya, saboda haka wato sun ɗauki babban nauyi shine butanu. Abinda aka ce butanu, abinda ya zan wato mutum bai ji ba bai gani ba ka dangana mai shi, shine butanu. Wa ilman, sannan da zunubi, ubinan bayyananne, bayyanan bayyananne, wato musamman ya abinda mutum ya yi na kace ya yi, akwai ɗan dama-dama bisa ga abin da bai ji bai gani ba ka jehe ka ce ya yi. To wannan maganganu suna da muni ƙwarai, kamar da aka wa sai da Aisha radiyallahu anha, magana za ta zo nan gaba kaɗan, aka jehe ta da ainihin zina wanda ke Allah da ikonsa ya barantar da ita, kuma ya la'anci waɗannan suka yi wannan aikin. Allah shi yi, kuma Allah da iko ne ya tona asirinsu, kuma manzo Allah duk ya yanke musu hukunci sallallahu alaihi wasallama. To irin waɗannan wato a kiyaye mutum ya sani. Wata rana Sayyidina Umar ya zo ya iska sayyidina Abubakar shi ɗai ya kama harshe ne ya riƙe, yana ta bugun harshe, yana ta bugu, yana ta bugu. Sannan Umar ya ce, haba Abubakar, kai da Allah ya gafarta ba ce, haba Umar, ka gane shi nan, ka gane shi nan, duk shi na ka kaɗa ni cikin musulmi, duk shi na ka ja mai fitina. Saboda haka shi na manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ma wani daga cikin sahabbai, kufu alaika haza, ka riƙe wannan naka, ka kame wannan harshen naka. Wa hal yakibbu nasu fi nari illa hasaidu alsanahum, ba abin da ka kifar da mutane cikin wuta sai girbe-girben halussansu. Saboda haka kowa shi san abin da zai faɗa, kuma duk abin da ka kira ma mutum don ka ɓata mai suna, to ba suna ne ka ɓaci ba, naka ka ɓaci. Sannan na yi muna bayani jiya ko kuma ɗazu ne cewa shaiɗan la'anatullahi alaihi ya zo ya sami Fir'aunu ya gana da shi, ya gaya ma Fir'aunu shi sani cewa duk duniya babu wanda an mai saƙon Allah iri ne. Fir'aunu ya ce mashi da hadda kai, ya ce hadda ni kayi ne, don ni duk abin da ni na san ni ba Allah nake ba, amma kai kayi ikirari ka ce Allah kake. Fir'aunu ya ce to kai da ka fidda Annabi Adamu daga aljanna, kai kaza, kai kaza, ya ce duk abubuwan ga da ni na sani, ai duk waɗanda abubuwan da ni ban ce Allah nake ba, kai ko ka ce Allah kake, kuma ka san ƙarya kai ba Allah kake ba. Ya ce to ko in walwale, ya ce hakan ka walwale, in ka walwale mutane za su janye maka. Ya ce to bari dai in faɗa maka yau ka sani, yau duniya da ni da kai bisa ƙasa babu waɗanda aka masu saɓon Allah irin mu. Na uku ɗinmu shine annamimi, Allah shi kiyaye mu. Da bai shiga annamimanci da harshe. Saboda haka mu kiyaye bakunanmu mu tsira, Allah ya kiyaye mu. Ba abin da kake wanda mutane a cikin wuta sai girbe-girben halittarsu. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Wannan ayat ita ma dalilin saukarta shine munafukai a cikin Madina sun kasance suna fitowa, suna gittawa, suna taron matan mutane.
Duk matar da suka tara, in ta yi shiru za su kama ta su lalata da ita. In ta yi musu kuwa, ta yi musu ɓar, sai su gudu su barta. To suna yin wannan abu da ya lalace a cikin wannan lokacin. To kuma sai ya zan ba a bambanta tsakanin mace ɗiya da mace boya. Sai aka je aka ambaci wannan magana wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya yi shiru, bai ce kala ba. Sai ga aya: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, kulli azwajika, ce ne da matan ka gaya ma matekunka, su ne matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, kuma ka gaya ma wato matan mu'minai, ka gaya musu yudnina, wato su kusatar da alaihin da gare su, min jalal bibihinna, wato mayahin su, jam'u jilbabin, taron jilbabuna, wahiyar mala'atu, shine yodo, ma'ana mayayi, allati mayahin nan tajmalu bi har mar'atu, da mace kan lullubi da shi, ta kamo nan, ta kamo nan, ta aza ta lulluba. Ai yurkina, wanda suka sakowa ba'alaha, suna sakowa ba'alaha sashen wannan mayahin, alal wujuhi, ga huskoki, idza karajna, idan za su fita, lihajatihinna, don buƙatar su, illa ainan, za su rufe komai, illa ainan wahidan, sai ido guda ko gehen ido guda ruhewa suka yi, ido guda suka bari ga hili don shi dan zan gani inda za su bi su wuce in za su tsaya. So wannan haka na aka so ga mace kowace. Wannan ta sauka akan matan annabi da kuma matan mu'minai duka. Saboda haka kowace mace, wato in dai ta zan baliga diya, wajibinta ne ta rufe dukkan al'aurorinta, al'aurar ta ko wato dukkan jikinta, musamman cikin sallah. Abinda ɗaya an ka yadda ta saki bakin kwancin huskarta, wato tahunanta, su ɗaya aka yadda mata ta saki. Kuma ko shi in tana da kyawu har fuskar ta rufe. Kun ga ganas ya ce har fuskar ma ta rufe. Saboda haka mutane su kiyaye, kada a ɗauki harkar addini kamar wasa. Allah ya kiyaye mu. Kada a ɗauki harkar addini kamar wasa. Wanga magana da aka yi, ana yin ta zamanin manzon Allah ne. Manzon Allah yana da ransa wanga abu ka faruwa. To ina ga yanzu nan, ina ga yanzu nan? Saboda haka idan mutum ya yi tsaye tsare doka ta Allah, to shi na gaban abin da suka so duniyar lahira. Idan kuma mutum ya yi wasa da doka Allah, zai ji kunya duniyar lahira. Allah shi kiyaye mu. Saboda idan aka yi sakaci, zina za ta yi yawa. Idan zina ta yi yawa, kowace irin musiba Allah na saukasuwa. Shi yasa yanzu ko ganin ba mu tsira ga kowace irin ciruta ba. Saboda mi? Saboda zina ta yawa a cikin ƙasa. Saboda haka mutane su kiyaye yin haka nan. Allah ya ce wato zalika, wato yin lullubin nan ga mata, adana, shi an bai kusatawa, ila ayyu rauna, zuwa ga asan su mata, a gane su, a san bi annahu, na cewa su hara'ir, wato diya mata ne. Kaga su bambanta da bayi, don na masu munafukan da fasikan na Madina mahi yawa hito wanda suka tare bayi na suka tarewa. To da bayin da matan su za a guda, ba a bambanta su. To amma kaga da aka saukar da wannan aya ta hijabi, idan mace ta yi lullubi ana bambanta ta da boya. Saboda haka abin ta jale zan ta hayyau ba su yi anniya wala yau zai da ba a cutar da su, bi ta'arruri, da gittawa na hunna gare su, bi khilafil imaya, ga sabanin bayi, su kan wala yughadina, ba su rufe wujuhum, da huskokinsu, su kan an hana. Wa kana munafiquna, munafikan sun kasance ya ta'arraruna, suna gittawa, wato suna bijira da hunna ga ainihin su bayin, saboda ba su lullubi. To yanzu bayin ba su lullubi, ma ɗiya ba su lullubi, duk wanda sun ka tare boya ce, in ba ta ƙara ba sai sun yi lalata da ita. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa kana Allah, Allah ya kasance ya zama gafuran, mai gafara, lima salafa, ga abin da ya shuɗe, min hunna, wato gare su su matan, min tarki sitiri, na barin wato lullubin da na shamaki, Rahiman mai jinkai da yana da su idza satarna, idan suka yi sitira. Allah ya samu dace. La in lam yantahi munafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce la in lam yantahi munafiquna, idan munafiqai wato masu hannu ba, lamu lamu kasmin, wannan aya ita ma ta sauka akan Abdullahi dan Ubayyu da kuma irinsa waɗanda an zaune cikin Madina tare da Annabi da sahabbansa, amma ba su da aiki illa idan manzo Allah ya aika yaƙi wanda bai je ba ya wakilta wani, sai su bari sai sun yi daidai da an tafi yaƙin. A misali a ana can sun tabbatar da an kai wurin yaƙin, sai ya zo Madina su ɗora ba da labari ga ‘yan uwan waɗanda a can wurin yaƙin da sauran muminai waɗanda ba su je ba, su ce to ai kun yi arziki, waɗancan da suka je yaƙi suna can duk an kashe su, ko kuma su ce suna can an rinjaye su. Maganganu dai waɗanda ba su da daɗi suna yi akan muminai, wai don su tsoratar da su, su sa musu kasala. To shine Allah ya ce la illa yantal munafiquna, wallahi idan munafiqai ba su hannu ba an nifaqin daga munaficin nan nasu, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗannan da adda ainihin rauni a cikin zuciyarsu, waɗanda ba su da haƙuri ga tsawa ga matansu, waɗannan nan da ainihin bin zina da yin zina, waɗanda ba su da aiki sai zina, wal murjihuna, sannan da masu girgizar da wato zuciyar muminai da maganganu miyagu, Allah ya kiyaye mu. Fil Madinati, a cikin Madina, almu'minina na ko kuma almu'minuna na gasa, wal murjihuna almu'minina, a gani, wal murjihuna almu'minina, mu'minina amasa, da masu ainihin wato girgizar da mu'minai fil Madinati, a cikin Madina, almu'minina mu'minai bi qawlihim, da zancen su da suka cewa an atakumul adu, makiya sun zo muku, wasarayakun qutilu, wato samamen ku da suka tai can wurin yaki kuma suna can duk an kashe su, aw zuzumu ko an jaye su, suna ta waƙa magangan ganganu sai su tsama musulmi firgita da damuwa. To Allah ce idan ba su bari ba, Allah ya ce idan ba su bari ba, la nugriyannaka, Allah ce wallahi zan sake ka bihim, wato gare su, wato lanus sallin naka alaihi, za mu sake ka zuwa gare su. Kuma Allah ya sake manzo Allah a kansu, manzo Allah duk ya kore su, ya aka kai wajen manzo Allah sallallahu wata rana yana zaune sai tashi hawan minbari, ya ce wane munafiki kake, tashi hita, wane munafiki kake, tashi hita, wane munafiki kake, tashi hita, wane haka manzo Allah ya ci gaba da yi. Yan uwansu musulmai waɗanda musulmai waɗanda suna tashi suna kama manzo Allah, ana haice su mace. Ka gani? Saboda haka sun mula ya jaru naka, sannan idan muka sake ka gare su za ka kore su, ba za su makotaka da kai ba, ba za su zauna wuri ɗaya da kai a Madina ba. Yusakinu naka, ba za su zauna da kai ba fiya a cikin Madina illa qalilan, sai kaɗan. Sun mai karnuna, sannan su fita. Mal'unina, sannan kuma Allah ya ce
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ya ce mal'uni na aina masu ihu, waɗannan mutanen, waɗannan munafukan masu waɗa waɗannan maganganun banza don su girgiza zuciyoyin muminai. Allah ya ce mal'uni na, wato waɗanda aka nisanta na la'antattuna, Allah ke mubidina, waɗanda aka nisanta na an rahmatu daga rahama Allah, wanda duk aka nisanta daga annabi shi babban rahama ya halaka.
Aina ma su ihu, duk inda aka same su Allah ya ba da dama ku zo a kama su, wa qutulu, a kashe su, taqtilan kashewa. Ai alhukumu, abin da hukunci fiye a cikin su haza wanga ala jihatil amri, bisa ga ainihin huska ta horo bihi da wannan. Duk inda aka same su Allah ya ba da dama a kama su a kashe masu irin watsa waɗannan maganganu. Ba kuma ka yi haƙuri, ba kai ɗai don tasiriya ga manzo Allah ba gare ka fara ba. Wannan sunnatullahi, wato sunna ce ta Allah. Ai sallallahu zalika, Allah ya sanarta wannan fil ladina kalau min qablu, ga waɗanda suka shuɗe gabanin, wato gabanin kamar umma na al'umma almaliyat, waɗanda suka shuɗe fi munafiqihim, a cikin munafikansu, almurjihina mu'minina, masu jiwon munafikai, masu jewar, wato masu girgizar da munafikai, suna jiwon su, suna sanya musu wato tsoro a cikin zuciyoyi. Allah ya ce ba za ka samu sunnatan lahi, wannan sunna, wato li sunnatan lahi, ba ka samu tabdilan canji wato minhu ga sunnan nan ta Allah. Don haka kai haƙuri ya Rasulullahi. Yas'alukan nasu.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce yas'alukan nasu, wato mutanen Makka, ai ahlu makkata, mutanen Makka suna tambayar ka ya Rasulullahi an sa'ati, ga alƙiyama, suna cewa yaushe ne alƙiyama za ta zo. Sukan tambaye ka wannan tambaya ta mutanen Makka dama kashi biyu suke. Akwai waɗanda ka kawo manzo Allah tambaya akan yau ne na alƙiyama ka zowa, duk da duk za a cewa in ba koyi aka buka za ba, in alƙiyama ta zo aka tashi alƙiyama za a yi hisabi, a yi kaza, a yi kaza, su ce to yaushe na alƙiyama za ta zo, sukan dinga tambaya. Wato sannan kashi na biyu, su ko Yahudawa bani Isra'ila, su ko su annabi su wa manzo Allah tambaya ga alƙiyama, amma su suna son su gane gaskiya annabi, shin gaskiya ne annabin Allah ne, wato shi an manzo Allah na ƙarshe katimun nabi'ina, in shi na shina ba su ansan nan, in ba shi na ba to ba zai ba su ansan nan ba. Shi ko sai su tambaye su, suna ce mai wato yoshin ta alƙiyama ka tsayuwa. Allah ya ce kul, ce ne da su, innama ilmuha, kawai dai sanin alƙiyama in ranar da za ta tsayuwa ta haƙiƙa inda Allahi, shi na gun Allah. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, yu'allimuka biha, wa ya sanar da kai da ita, ai anta kai, ai anta la ta'lamuha, ai baka san ranar da alƙiyama za ta tsayuwa ba. Saboda haka sai manzo Allah ya ce musu sanin ranar alƙiyama sai Allah. Su waɗanda abani Isra'ila sai su ce to lalle annabin Allah na, da dai ya ce muna ya santa, da mun ce to lalle ƙarya ya kai, saboda mun gani a cikin Attaura cewa alƙiyama ba wanda ya sanar da cewa ta haƙiƙa sai Allah, sai dai alamominta. Wa ya sanar da kai lallar sata, wato haƙiƙa ƙiyama ta kuru tujar ana samu ta ƙariban kusa, wa ya gaya maka? Inna Allah al'adar kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato khalidina,
إن الله
inna Allah, haƙiƙa Allah, la'anar kafirina, ya la'anci kafirai, shine abdahu, ya nisanta kafirai daga ramarsa, wa addalahu sa'ira, kuma ya tattala musu wuta, nara wuta, shadidatan mai tsanani, yadkhulunaha, wato za su shige ta, suna shigan wannan wuta, kuma in sun shiga khalidina, suna masu dawama, muƙaddaran, suna abin ƙaddarta ma khuludihin, dawama su a cikin wutar, muƙaddaran khuludun, wato abin ƙaddarta ma dawama su a cikin wannan wutar. Allah shi kiyaye. Fiha, a cikin ta, abadan, har abada, wato in sun shiga Ba su yi ta har abada. Allah shi kiyaye mu. La yajiduna, Allah ya ci kuma ba su samun waliyan, wato wani mai taimako majibinci ya bazan da kare su an gaba da shiga wuta, wala nasiran, bale wani mai kariya, shine mai taimako ya dafawa daga tunkuɗe wutar na anu gabanin su za su shige ta. Allah shi kare mu, shi kiyaye mu.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allah madaukakin sarki yana ƙara ce muna yau wace rana na shine yau matuƙallabu wujuhun, ranar da aka jujjuya wujuhun fuskokin kafirai finnar a cikin da munafukai finnar a cikin wuta, ya da suna cewa ya litambihi ya laitana, kai mu da dai mu a ranar Allah mun yi biyayya ga Allah, ba mu bi waɗancan shugabanni suka halaka ba, wa ɗanar rasula, da kuma mu wa Allah biyayya, wa ɗanar rasula, mun wa manzon Allah biyayya ga kiran da yake muna. Ka ja wannan.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Wa qalu al atba'u, su mabiyan nan da suka ce da dai sun sani ba su bi manyan nan nasu na banza ba, da sun bi umarnin Allah, sun bi manzon Allah. Ayan arba'u ɗin nan min daga cikin su sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna haqiqa mu adana sadatana, mun yi biyayya ga shugabanninmu. Wa fi qira'atin adana sadatina, mun yi biyayya ga shugabanninmu. Shi sadatu ɗin nan jam'in jam'i ne, wato jam'un sadatuna shi aka ce wa jam'un jam'i. Mun yi biyayya ga shugabanninmu wa kuma ra'ana da manyanmu, ba lalluna sun ɓadda mu asabila ta warki madaidaici, sun ainihin ɓatar da mu ga ɗariƙar huda, hanyar shirya. Saboda haka rabbana, ya Ubangijinmu, muna roƙonka atihil lifaini min azabi, Allah muna roƙonka ka lullunka musu azaba riɓi biyu me zai azabina, riɓi biyu na azabanmu, duk da su ma suna cikin ko duka wannan magana. Kuma Allah wal anum kalace su azibhun, Allah ka da musu azaba shi wal anum kalace su, ma'ana ka ƙara wato nisan ta sanya cikin wannan azaba, la'anan wato azaba kabiran babba ko kuma aziman babba, wato kabiran adado kenan, wato wannan ainihin azabar shi zan wato wanda ba ta da iyaka. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a bil muwahhadati, to ai ta ce nan bil muwahhadati da ba shine kabiran ai aziman babba. Wata qira'a kuma zai sa kasiran, kasiran, to shi na to madadin sa kasiran da yake ta fi kari, kasiran din ta fi kari, sai sa kabiran. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Allah madaukakin sarki har yau dai yana kira ga mu'minai na zamanin Annabi Muhammadu wanda suke a abin har zuwa yau, har zuwa ga manyan, musamman na yau, musamman na yau. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu ma nabiyikum, kada ku kasance tare da annabinku, ku zan kallazi da kamar waɗannan azan Musa da suka cutar da Annabi Musa duk aure da zancensu. Wato ana nuhin kada mu zamo ga annabinmu kamar su.
Kamar da suka yi, yadda suka cutar da annabin su, kada mu cutar da annabinmu. Wannan ayat wato dalilin ta, wato akwai Abdullahi dan Mas'udu ya ce wata suna zaune da aka je yaƙin Hunain aka dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rabon ganima. Akwai waɗanda suka yi waɗa da yawa, akwai wanda ya ba raƙumi 100, akwai waɗanda ya ba 50, akwai waɗanda ya ba nawa. To ba yana ya rabon nan, sai wani daga cikin mutanen sai ya miƙe can, shina can gehe, sai ya miƙe koma can gehe, sai ce wannan rabon da annabi ya yi ba a nuhin adalci da shi. Sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce wallahi sai na faɗa manzon Allah maganarka. Sai tashi ya zo ya iske manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ji abin da wani ya ce maka? Ya ce wai ni? Ya ce to in sai manzon Allah ya hushi, ya hushi, ya ce in Allah da manzo ne ba su yi hushi, ba su yi adalci ba, waƙa adalci? Ya ce to Allah ya cika Musa, mutane ne sun cutar da shi, ya yi haƙuri. To sai Allah ya kawo wannan hikaya, Allah ka ji kan Musa, mutane ne sun cutar da shi, ya yi haƙuri. Sai ga aya, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa. Kada ku zan wato kamar waɗannan azan Musa da suka cutar da Annabi Musa, bi kaulin da zance su masalan, wato misali suna cewa wai ma yamnahu, ba abin da ya hane shi ai ya ga tasila ba shi wanka ma'ana tare da mu, illa annahu adur, face cewa shi mai goyewa ne. Wai ba abin da kana mai dama su al'adar su in za su yi wanka za su zo su yadda tuwaye su bakin gulbi, sai a faɗa gulbi a sheƙa, a faɗa gulbin tsirara. To shi ko Annabi Musa tun da hina yaro ba a taɓa ganin al'aura ce ba. Alhamdulillah, kada bi na sallallahu alaihi wasallam ran da annabi yake ba a taɓa ganin al'aura ce ba da ɗai, kuma ittifaqan da akwai wanda ya gani da ya maka ce. Shi ma Annabi Musa ba a taɓa ganin al'aura ce ba. To sannan kuma yana da jin kunya, duk sanda ya je za shi wanka sai shi koma gehe, can gehen mutane, shi gangara ruwa. In ya gangara ruwa akwai wani dutse nan, sai shi kawo tuwayi na shi aza ga dutse. In ya aza ga dutse shi ya yi wanka ya ƙare, shi duko shi ɗauki tuwayi na ya sa, sannan shi to cikin mutane. Sai suka ɗora maganganun banza, lallai akwai wani abu, ko dai gwaiwa garai, ko ko shina da mara ciwon zahi, ko ko shina da wani ciwo na mizanul jasadi, wani ciwo dai wanda aka illa ga jiki, kamar irin ƙazuwa ko wani abu. Amma lalle bai yiwa a ce mutum ko shi yana kunkumi ba a ganin jiki ne, da yake shi bai sakin jiki da ɗai. To suna yin wannan, suna yin wannan. To ran nan yau da gobe, yau da gobe nan da ya zo da ya wanka, sai ya aje, ya aje tuwahi ne bisa ga ainihin wannan dutse, sai ya yi wanka. Shi na Allah ya ce fa barra'ahu Allah, Allah ya ainihin barrantar da shi mimma qalu, ga abin da suka ce shine bi an wala'a wanda ya aza sauka hutuwansa ala hajarin ga wani dutse, ya ga sanadon shi ya wanka, fa farral hajaru, sai dutse ya sheka bihi da tuwahin nan nashi, hatta wa kafa dutsen ne ya tsaya bainal mala'i, tsakanin jama'a Yahudawa nan da kai mai wanka ce kuce ce kuce, sai da ya zo tsakanin mutane sai dutse ya tsaya. Na bani Isra'ila, na bani Isra'ila. Annabi Musa shi ko ya sheko shina biyar da dutse da ƙari, ya ɗauko sanda, dama da inda ke da sanda ta yi, ya ɗauko sanda na ya biyo shi da ƙari, shina gudu, sai da ya kawo cikin jama'a, sai Annabi Musa ya taɗa jibi ne, ya buga da sandan nan, fam, sai ya tsaya, sai ya ɗauki tuwahi ne, ya ɗauki tuwahi ne, sai ya tura ya gangara ta ya sa suka ce a ashe lahiya lau shiki, kun ga jiki ne lahiya lau, kuma bai da gwaiwa. Fatar ka Musa, Allah ce sai Musa ya riski wannan dutsen, wa aka saubahu, ya ɗauki tuwansa, wasu tarabihi, sai ya sanya tuwahin nan nasa, wara'auhu, wato sai suka ga Annabi Musa ashe la udura ta babu gwaiwa bihi gare shi. Wai abin da aka ce ma udura naukatun, wato wani ƙaba ne hilkasati Galon sai ne ita ce aka ce magwaiwa. Annabi Musa wa kana ya zamo wajihan ma'abuci alfarma inda Allah ko Allah. Kaga wannan sun so su cutar da shi, Allah ya hana. To irin wannan an yi mai lokacin da ana cikin ɗaimuwa, cikin ɗaimuwan nan wato Allah yawa Annabi Haruna rasuwa. Shi ma sai bani Isra'ila, dama Annabi Haruna shi ya ta goma shi, dama kusan da ɗai wanda a jagora ya yi kowa sabaki. To shi da yake wanga shi waziri ne na, to shi mutane ka mu'amala da shi suna ganin su sun hizo ne. Saboda haka sai Allah ya mai rasuwa cikin tibi ɗin nan ya mutu. To yana mutuwa sai annabi ya so ya tada shi Annabi Musa wani wuri, ko da suka je wani wuri suka shiga, sai ya ga gado, sai ɗaya kwanta akan gadon nan, sai ɗaya mutu. Da ya mutu sai Annabi Musa ya yi mai komi da aka yi ya rufe shi. Sai ya dawo, da ya dawo aka ce ina Haruna, ce Haruna Allah ya mai cikawa. Ya ce a suka ce ƙarya ne, shi ya kashe shi, ko alama ce shi ya kashe shi, saboda ya san muna so ne ya kashe shi, saboda ya san ya yi shi ta goma shi. Suka watsa maganganu, abin ya yi yawa. Annabi Musa ta da wacce kai, ni ba ban kashe Haruna ba, Haruna Allah ya kashe shi. Sun ka ce a, ya ce to kuma yin sallar nahila raka'a biyu. Sai ya sallar raka'a nahila raka'a biyu, ya ce ku to mu tai. Aka je can wurin kabrinsa, ya yi sallar nahila raka'a biyu, ya sallama, sai ya addu'a, sai ya kira Annabi Haruna, ya ce Harun, wa ya kashe ka? Ya ce ba Musa kashe ni ba, ajali na na ya zo Allah ya kashe ni. Wani kauli an ka ce a'a, Jibrilu Allah ya turo, Jibrilu ya ɗauko Haruna ɗin ya kawo musu, ya yi magana sun cewa lallai shi ba Musa ya kashe shi ba, Allah ya kashe shi. Kaga irin waɗannan maganganu irin su dai ai ta yin su ga Annabi Musa. Akwai almajirinsa Ƙaruna. Ƙaruna almajirin Annabi Musa ne, shi ma shi na cikin waɗanda suka Annabi Musa ijaya. Shi Allah ya jarabe shi, yana da kuɗi, yana da kuɗi, yana da kuɗi, bai ko san ya kasu ba, amma bai hidda zakka. To shi ko Annabi Musa sannan kuma ga su da sun lalata da mata. Sai shi ko Annabi Musa in ya zo wurin wa'azi zai taɓo nan, zai taɓa hukuncin waɗanda ba su ba da zakka, zai taɓa hukuncin waɗanda ka lalata da mata. To ran nan abin nan ashe ya kai ma Ƙaruna ko'ina, ya kai mai ko'ina. Sai nan sai ya shirya da wata mata, ya yi jinga da ita. Sannan bayan jinga da ita kuma ya shirya mata kuma in ta biya wannan buƙata zai aure ta. Saboda haka sai ya kira Annabi Musa, ya ce ya kamata ka sa mana wa'azi na kaza wuri kaza, ai gangami. Sai ce yana da kyau. Saboda haka sai aka sa wata rana sai aka sa wa'azi. Sai Annabi Musa sai ya fito, ya taho ya zauna, ya yi ta wa'azi, ya ja aya, ya ja aya, ya ja Attaura, ya ja ayoyi, ya yi ta kawo hujjoji na masu ɓannace-ɓannace da waɗanda ba su ba da zakka da waɗanda. Sai ya kawo wurin maganar zina, ya ce da masu lalata da mutane ga hukunci. Ya ce, sai ya ce ma Annabi Musa, Musa ya ce na ji kace kaza ya kaza kaza. Ya ce hadda kai? Ya ce hadda ni, hadda ni. Sai Annabi Musa sai ya ce to ko mun koji wata mata ta kawo ƙarar cewa lallai lallai kai ƙasa ne ta kai mar ciki. Ya ce ta taho gani nan. Sai aka yi ta kuwa, aka yi ta kuwa. Ka san mutane abin da suka so su jiya mugun labari, ba labarin ƙwarai ba ga mutum ba. Yanzu ana kewaye shi. Sai aka zo, amma inda ƙwarai da zuwa sai duki ɗaya aka yi wuce, amma da an ji na shari na sai an ga ƙarshe nai. Sai aka taɓa ganganu. Annabi Musa sai ya faɗi, Ya yi sujada wa Allah, ya ce Allah, ka san ni, kai ka halicce ni, ka san wanga abin da waɗannan bayan Allah ka zargi na ban yi shi ba. Allah ya ce mai Musa tashi, waga magana tun azal ta san da ita. Saboda haka yau na mallaka maka duniya, na mallaka maka ƙasa da abin da a bisa ƙasa. Saboda haka Annabi Musa ya taso sai ce ina mata take? Aka ce ga ta. Ce ke ni lalata da ke hannu miki ga ciki ke haihuwar gada. Sai ta yi shugaba ce ke ni? Sai ta ce a'a, ba kai na ba, jinga an kai da ni aka ce in ce kai kai shi. Waye jinga da ke? Ta ce ƙarunu. Sai Annabi Musa ce to jama'a, kowa ka son rai ne, kowa ka son tsira ya shiga aljanna, ya kauce, ya kauce yanzu. Mutane da yawa suka tashi suka ciri suka jaye. Wasu mutane kan suka ƙi ɗagawa don kwaɗai da tsoron girma, ka a wace a bar shugaba mai kuɗi kuma. Sai ya ce ƙasa kama shi. Sai ɗaya ƙasa ka ta kama shi. Ya ce wayo Musa, wayo Musa, manzo dai ba su yi hushi, ba su yi adalci ba, waƙa adalci. Ya ce to Allah ya cikin Musa, mutane ne sun cutar da shi, ya yi haƙuri. To sai Allah ya kawo wannan ka, Allah ka ji kan Musa, mutane ne sun cutar da shi, ya yi haƙuri. Sai ga aya, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa. Kada ku zan wato kamar waɗannan azan Musa da suka cutar da Annabi Musa, bi kaulin da zance su masalan, wato ga misali suna cewa wai ma yamnahu, ba abin da ya hane shi ai ya ga suna ba shi wanka ma'ana tare da mu, illa annahu ajrun, face cewa shi mai goyewa ne. Wai ba abin da kana mai dama su al'adar su in za su yi wanka za su zo su yadda tuwa yanzu bakin gulmi, sai a faɗa gulmi a sheƙa a faɗa gulmin tsirara. To shi ko Annabi Musa tun da hina yaro ba a taɓa ganin al'aura ce ba. Alhamdulillah, kana bi na sallallahu alaihi wasallam, ran da annabi yake ba a taɓa ganin al'aura ce ba da ɗai, kuma ittifaqan da akwai wanda ya gani da ya maka ce. Shi ma Annabi Musa ba a taɓa ganin al'aura ce ba. To sannan kuma yana da jin kunya, duk sanda ya je za shi wanka sai shi koma gehe, can gehen mutane, shi gangara ruwa. In ya gangara ruwa akwai wani dutse nan, sai shi kawo tuwayi na shi aza ga dutse. In ya aza ga dutse shi ya yi wanka ya ƙare, shi duko shi ɗauki tuwayi na ya sa, sannan shi to cikin mutane. Sai suka ɗora maganganun banza, lallai akwai wani abu, ko dai gwaiwa garai, ko shina da bara ciwon zahi, ko shina da wani ciwo na mizanul jazari, wani ciwo dai wanda aka illa ga jiki, kamar irin kazuwa ko wani abu. Amma lalle bai yiwa a ce mutum ko shi yana kunkumi ba a ganin jiki ne, da yake shi bai sakin jiki da ɗai. To suna yin wannan, suna yin wannan. Ran nan yau da gobe, yau da gobe da ya zo zai wanka, sai ya aje ya aje tuwayi ne bisa ga ainihin wannan dutse, sai ya yi wanka. Shi na Allah ya ce fa barra'ahu Allah, Allah ya ainihin barrantar da shi min ma qalu, ga abin da suka ce shine bi an wala'a wanda ya aza sauka hutuwansa ala hajarin ga wani dutse, ya ga sanadon shi ya wanka, fa farral hajaru, sai dutse ya sheka bihi da tuwahin nan nashi, hatta wa kafa dutsen ne ya tsaya bainal mala'i, tsakanin jama'a Yahudawa nan da kai mai wanka ce kuce ce kuce, sai da ya zo tsakanin mutane sai dutse ya tsaya. Na bani Isra'ila, na bani Isra'ila. Annabi Musa shi ko ya sheko shi na biyar da dutse da ƙari, ya ɗauko sanda, dama da inda ke da sanda ta ya ɗauko sanda na ya biyo shi da ƙari, shi na gudu, sai da ya kawo cikin jama'a, sai Annabi Musa ya taɗa jimi ne ya buga da sandan nan fam, sai ya tsaya, sai ya ɗauki tuwa ne.
Ya ɗauki tuwahi ne sai ya juya ya gangara ce ya sa suka ce a ashe lahiya lau shi, kun ga jiki ne lahiya lau kuma bai da gwaiwa. Fatar ka Musa, Allah ce sai Musa ya riski wannan dutsen wa aka sabahu, ya ɗauki tuwansa wasu tarabihi sai ya sanya tuwahin nan nasa wara'auhu, wato sai suka ga Annabi Musa ashe la udura ta babu gwaiwa bihi gare shi. Wai abin da aka ce ma udura naukatun, wato wani aba ne hilkasati ga lusayni, ita ce aka ce ma gwaiwa. Annabi Musa wa kana ya zamo wajihan ma'abuci alfarma inda Allah ko Allah. Kaga wannan sun zo su cutar da shi, Allah ya hana. To irin wannan an yi mai lokacin da ana cikin ɗaimuwa, cikin ɗaimuwan nan wato Allah yawa Annabi Haruna rasuwa, shi ma sai bani Isra'ila dama Annabi Haruna shi ya ta goma shi dama da kusan da ɗai wanda a jagora ya yi kowa sabaki. To shi da yake wanga shi waziri ne na, to shi mutane ka mu'amala da shi suna ganin su sun hizo ne. Saboda haka sai Allah ya mai rasuwa cikin TV ɗin nan ya mutu. To yana mutuwa sai annabi ya so ita da shi Annabi Musa wani wuri, ko da suka je wani wuri suka shiga sai ya ga gado, sai ɗaya kwanta akan gadon nan, sai ɗaya mutu. Da ya mutu sai Annabi Musa ya yi mai komi da aka yi ya rufe shi. Sai ya dawo, da ya dawo aka ce ina Haruna, ce Haruna Allah ya mai cikawa, ya ce a suka ce ƙarya ne, shi ya kashe shi, ko alama ce shi ya kashe shi, saboda ya san muna so ne ya kashe shi, saboda ya san ya yi shi ta goma shi. Suka watsa maganganu, abin ya yi yawa. Annabi Musa ta da wacce kai ni wa ban kashe Haruna ba, Haruna Allah ya kashe shi. Sun ka ce a, ya ce to ku bari in sallar nahila raka'a biyu. Sai ya sallar raka'a nahila raka'a biyu, ya ce ku to mu tai. Aka je can wurin kabrinsa, ya sallar nahila raka'a biyu, ya sallama, sai ya addu'a, sai ya kira Annabi Haruna, ya ce Harun wa ya kashe ka? Ya ce ba Musa kashe ni ba, ajali na na ya zo Allah ya kashe ni. Wani kauli aka ce a'a, Jibrilu Allah ya turo, Jibrilu ya ɗauko Haruna ɗin ya kawo musu, ya yi magana sun cewa lallai shi ba Musa ya kashe shi ba, Allah ya kashe shi. Kaga irin waɗannan maganganu irin su dai ai ta yin su ga Annabi Musa. Akwai almajirinsa Ƙaruna. Ƙaruna almajirin Annabi Musa ne, shi ma shi na cikin waɗanda suka Annabi Musa ijaya. Shi Allah ya jarabe shi, yana da kuɗi, yana da kuɗi, yana da kuɗi, bai ko san ya kasuwa, amma bai hidda zakka. To shi ko Annabi Musa sannan kuma ga su da sun lalata da mata. Sai shi ko Annabi Musa in ya zo wurin wa'azi zai taɓo nan, zai taɓa hukuncin waɗanda ba su ba da zakka, zai taɓa hukuncin waɗanda ka lalata da mata. To ran nan abin nan ashe ya kai ma Ƙaruna ko'ina, ya kai mai ko'ina. Sai nan sai ya shirya da wata mata, ya yi jinga da ita. Sannan bayan jinga da ita kuma ya shirya mata kuma in ta biya wannan buƙata zai aure ta. Saboda haka sai ya kira Annabi Musa ya ce ya kamata ka sa mu da wa'azi na kaza wuri kaza ai gangami. Sai ce yana da kyau. Saboda haka sai aka sa wata rana sai aka sa wa'azi. Sai Annabi Musa sai ya fito, ya taho ya zauna, ya yi ta wa'azi, ya ja aya, ya ja aya, ya ja Attaura, ya ja ayoyi, ya yi ta kawo hujjoji na masu ɓannace-ɓannace da waɗanda ba su ba da zakka da waɗanda, sai ya kawo wurin maganar zina. Ya ce da masu lalata da ɗan mutane ga hukuncin. Ya ce, sai ya ce ma Annabi Musa, Musa ya ce na ji kace kaza ya kaza kaza. Ya ce hadda kai, ya ce hadda ni, hadda ni. Sai Annabi Musa, sai Ya ce to ko mun koji wata mata ta kawo ƙara cewa lallai lallai kai ƙasa ne ta kai mata ciki. Ya ce ta taho gani nan. Sai aka yi ta kuwa, aka yi ta kuwa. Ka san mutane abin da suka so su jiya mugun labari, ba labarin ƙwarai ba ga mutum ba. Yanzu ana kewaye shi. Sai aka zo da amma inda ƙwarai da zuwa sai duki ɗaya aka yi wuce, amma da an ji na shari na sai an ga ƙarshe ne. Sai aka ta maganganu. Annabi Musa sai ya faɗi ya yi sujada wa Allah, ya ce Allah ka san ni, kai ka halicce ni, ka san wanga abin da waɗannan bayan Allah ka zargi na ban yi shi ba. Allah ya ce mai Musa tashi, waga magana tun azal ta san da ita. Saboda haka yau na mallaka maka duniya, na mallaka maka ƙasa da abin da a bisa ƙasa. Saboda haka Annabi Musa ya taso sai ce ina matar take? Aka ce ga ta. Ce ke ni lalata da ke hannu miki ga ciki ke haihuwar gada. Sai ta yi shugaba ce ke ni? Sai ta ce a'a ba kai na ba, jinga an kai da ni aka ce in ce kai kai shi. Waye jinga da ke? Ta ce ƙaru. Sai Annabi Musa ce to jama'a, kowa ka son rai ne, kowa ka son tsira ya shiga aljanna, ya kauce, ya kauce yanzu. Mutane da yawa suka tashi suka ciri suka jaye. Wasu mutane kan suka ƙi ɗagawa don kwaɗai da tsoron girma, ka a wace a bar shugaba mai kuɗi kuma. Sai ya ce ƙasa kama shi. Sai ɗaya ƙasa ka ta kama shi. Ya ce wayo Musa, wayo Musa, wayo Musa, kai mere. Ya ce kama shi ni ce. Ya ce wayo Musa, ce kama shi ni ce. Ana ta kuwa, mutane daɗa ganin ta kama sai aka cire, kowa ya wace. Sai ƙasa ko ta kama shi, kowa na kallo yana cewa ta kama shi ni ce, kama shi. Tun tana ga tashin kawa har ta kawo ga goyonsa, har ta kawo ga tattare ne, shina cewa kama shi ni ce, shina ƙara shina kuka, kama shi, har ta kawo ga kudu, har ta kawo ga gaba, har ta kawo ga wuya, har ta kawo ga baki, har ta dule shi. Kuma shina nan shina tafiya cikin ƙasa yanzu har yanzu, kuma ba zai bari tafiya cikin ƙasa ba sai ranar da an kai bushin ƙazo na uku na tashin alƙiyama. Shina nan shina tafiya cikin ƙasa har yanzu, kullum tana ƙara tafiya da shi. Izgili ga mutanen Allah kenan. Saboda haka Allah ya ce ma mu'minan zamanin ga, to kada mu zamo kamar bani Isra'ila waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Mu ma kada mu zama masu cutar da annabin mu, kada mu zama masu cutar da annabin mu sallallahu alaihi wasallam. An samu mutane, Allah su kiyaye mu. Dama salbi, in Allah ya ba salbi ga al'amari, ko ka samu matsala da uwaye ko malamai, to ka kaɗe. To ya sa mutane da yawa sai ka ji suna taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana taɓa janibin manzon Allah, ha a kamanta manzon Allah da wanda ka kai mutane gida ne ana lalata. To Allah akwai magana ta addamuri irin wanka. Eh, to wanda duk ya faɗi wanka magana, shi ma kamar da Annabi Musa ya mai, shi ma ai mai haka nan. Yana faɗin ta ai mai maski, kuma ku bari ku gani wallahi. To irin waɗannan maganganu bai kamata na yanzu ga janibin manya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka cewa ya kira kattu ya kai su gida nai. Ka san iyakan muni kenan. To irin waɗannan maganganu a kiyaye su, a san yadda aka yi magana ga manya, ba ma annabi ba sallallahu ko manyan waliyai jikokin manzon Allah, wata magana ba a yi ta da su, ba su ba ko masurul hali cikin mutanen ƙwarai, wallahi ba a yi musu haka nan. Ko da sun yi hankuri, halara ta Allah ba ta bari.
Ko da ba su ce ƙala ba, ko ba su jiya ba, halara ta ji ka. To halara Allah ba ta bari. Naman bayan Allah guba na. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk mutumin da ya cutar da masoyina, akwai masoyin Allah wanda kai kamar manzon Allah? To duk wanda ya cutar da masoyina faqad azantu bil harbi. Allah ya ce na sanar da shi, shi shirya mai faɗa da shi. Don Allah na yi ma Allah alama mi alama azaba ce. Saboda haka ayi anniya da cin guba, naman bayan Allah guba na. Ba a jiwa manyan mutane da mummuna abu, ko banza ka jewa da abu, Allah ba zai ƙyale ka ba, don shi na da haƙƙi. Don Allah yin ka yayi yin shi yayi. Saboda haka ayi anniya kada a kare inda ba a ɗoruwa. To musamman duk abin da ka je mutumin kirki da shi na mummuna, in dai bai aikata shi ba, to sai Allah ya jarabe shi ta aikata shi. Mutane suna irin waɗannan maganganu, ana yi ga annabi, ana yi ga sahabbai, sahabban manzon Allah. An samu masu yi haka sahabban manzon Allah, su ma ana suka su, musamman sai na Bakar ko sai na Umar ko sai na Aisha ko sai dai Ali. Waɗannan mutane ana suka su, ana musu ƙazahi. Wallahi ayi anniya waɗannan mutane da aka wa muku ya suka ga tun da duniya Allah ya ba su garanti da zuwa aljanna. Tun da duniya Allah ya ba su tiket ta cewa su ƴan aljanna na, musamman sai na maka Siddiq, wanda ba wai suka ba, ko cewa kai ba sahibin annabi na ba, ka yi ridda. Saboda nassin alqur'ani sarahatan ya nuna cewa sai na muka sahabi manzon Allah na. To balle ka dibi sai na bakar mutum a dibi sai na bakar a yi mai a yi hoton jaki a rubuta suna wai shi a jaki, wai saboda ɗan ƙiyayya ta wata ƙungiya. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kada a kare inda ba a ɗoruwa, kada a kare inda ba a ɗoruwa. Akwai abin da in ka yi shi ka kare shi kenan kana kaza. Amma mutum ya kare na ga tsara ko ya kare ga wuya, dole shi na ɗoruwa. To haka nan na wallahi duk mutumin da ya soki waɗannan mutane ya kare inda bai ɗoruwa ga harka addini kan ya riga ya tafi. Ba dai in dai aljanna kake so kan ba ta Allah ba, ba ta Allah ba. Manzon Allah cewa yayi sayyidina Abubakar Siddiq a ɗauko duk imanin mutanen duniya a aza ga kifa guda na mizani, a ɗauko imanin sayyidina Abubakar a aza kifa guda na ma'auni. Manzo Allah ya ce na Abubakar zai jaye su, na Abubakar zai jaye su. To don Allah jama'a, wanga wanda ya so kai a ƙaza shi da Allah in ya ta wurin Allah, a ƙaza shi sai da barka kenan wa. Wanda an tabbatar da Allah na tare da shi, in ji nassin alƙur'ani. A cikin nassin alƙur'ani Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abubakar, kada ka damu, ai Allah yana tare da mu. Allah, manzo Allah ce Allah yana tare da Abubakar. Wanda a tare da Allah jama'a ana suka ta a kwashe lafiya. Eh, haka nan sai na Umar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko hanya Umar ya bi shedan bai binta. Wanda an muwafaqat ko jiya mun karanta muwafaqat Umar. Umar yana da damuwa matan manzon Allah wato suna hita kamar da sauran matan mutane kaita. Ya roƙi manzon Allah cewa yana da kyau manzon Allah ya sa hijabi ga matansa, saboda ya sa tsaro ga matansa, ya sa kulle gare su, saboda kowa na shiga gidan manzon Allah da yake su matan annabi in ba haƙul mu'minina. Sai Allah ya saukar da wannan. Suna cikin alƙur'ani da yawa muwafaqatin Umar. To irin waɗanga aka suka, waɗanga su aka suka. To ayi anniya kada kare inda ba a ɗoruwa. Sannan kuma a dawo baya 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 a ce mutanen Allah waɗanda ba su san komai ba, Ba su damuwa da komai illa ambaton Allah kawai, su ko a zo a zauna ana suka su. To irin waɗannan abubuwa duka suna ka jawo na fitinun da ba su da ƙarshe, fitinu waɗanda ba su da ƙarshe. Allah shi kiyaye mu, Allah shi kiyaye mu. Saboda haka sai wato fara'u sai suka ga ainihin shi Annabi Musa la udar da bihi, babu goya gare shi. Wai abin da aka ce magoya na katu wani ƙaba ne da filip khashati daga ainihin wato faruwa nan galin saye ne. Wa kana inda Allah wajihan, wa kana ya zamo wajihan ba abuci alfarma inda Allah gun Allah za jahi ba abuci alfarma. Wa min ma uziya bihi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, shina daga cikin abin da aka cutar da annabinmu da shi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi a sama kizman ya rabo wani rabo. Wa qala rajulun, wani namiji ya ce hadhihi qizmatun, wannan rabo ma urida biha wajhullahi, ba ainihin saboda Allah ne ta ba ta'ala madauki muski. Fa galiban nabiyyu, manzo Allah ya yi fushi ƙwarai min zalika sabacin wannan magana. Wa qala, sai ce to yarhamallahu Musa, Allah ya jika Musa, laqad uziya, hakika an cutar da shi bi aka sarra mai yawa min haza ga wannan abin da aka yi wata bara ya haƙuri. Wannan hadisin rawal Buhari, Imamul Buhari ya rawaito gashi wannan abin da ne faɗi ga Annabi Musa cikin abin da aka cutar da shi dan kaɗan da ne, amma ya haƙuri. Haka nan manzon Allah ya ma fi Annabi Musa haƙuri sallallahu alaihi wasallam, ya ma fi Annabi Musa haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha. Lokaci ya ka saura aya guda. Allah saura. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda muka tara muna nan ga Allah ka tara mu da salami haka nan. Abinda muka so na alheri duka Allah ka ba mu. Allah shi gwada mu da mu wa juna barka. Allah muna roƙonka a wannan wata mai alfarma duk alherin da aka samu ciki Allah ka yi muna arzikin samunsa. Duk sharrin da aka ji tsoro ciki Allah shi kare mu gare shi, Allah ya amintar da mu da shi. Allah wannan wata ka sa mu yi azumin sa mu kare ba ranko ba kafara. Allah muna roƙonka uwayenmu da malamanmu da suka aza mu ga wannan hanyar Allah ka saka musu da alheri. Allah ka saka musu da alheri. Mutane Allah ka saka musu da alheri. Waɗanda aka rayuwa cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda Allah ka suka yi wafati kuma Allah ka ji kansu. Allah ka haɗa su da rahamarka don karimcin Alƙur'ani mai girma. Allah muna roƙonka don girma a wannan Alƙur'ani mai girma, ka san halin da muke cikin ƙasar mu Allah, ka san halin mu Allah, cikin wannan ƙasar ka yi mu ba mu da mazauna sai ita. Ubangiji Allah muna roƙonka waɗannan fitinu cikin ƙasar mu Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su. Allah ka tunkuɗe mu da su. Allah ka ba mu zama lafiya. Abokan zaman mu da cikin ƙasa Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya da su. Allah ka ba mu zama lafiya da su. Shugabannin da ka jarabe mu da su muna roƙonka mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Marasa kirki cikin su kuma Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Allah ka kama hannuwansu ka aza su ga abin da zai amfani jama'a don girma Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka ‘ya'yanmu da sauran ‘ya'yan musulmi duka Allah ka shirye muna da su. Allah ka shirye muna da su. Allah ka shirye muna da su. Allah ka musu albarka. Allah ka tsare mu da zamaninmu, ka tsare musu zamaninsu da ‘ya'yanmu da almajiranmu dukansu Allah ka musu albarka. Allah ka tsare mu da zamaninmu, ka tsare musu nasu don girma Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka wannan aiki na alheri duk waɗanda suka taimaka mu gare shi Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatunmu da nasu. Allah ka biya bukatunmu da nasu. Allah muna roƙonka duk wanda muka taru nan ga Allah ka san bukatunmu ɗaya ɗaya ɗaya, ka san bukatunmu kammale. Allah dukkan muka biya mu da bukatunmu. Allah ka biya mu da bukatunmu, bukatunmu na alheri Allah ka biya mu da gaba ɗaya, na sharri kuma Allah ka juya ka bai su alheri ka biya muna don girma Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka waɗanda suka roƙi mu musu addu'a maza da mata yare da manya inda suke duka Allah ka biya bukatunmu da nasu, bukatunmu da mu da suna alheri Allah ka biya, sunar sharri Allah ka juya ka.
Ka mai su alheri, ka biya muna don girma Alƙur'ani mai tsarki. Allah, ƴan uwanmu waɗanda ba su da lafiya, waɗanda a gida ko asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara muna don girma Alƙur'ani mai tsarki. Ya Allah, muna roƙonka halin da muke cikin wannan ƙasa tamu, musamman halin talauci da wahala da rashin cirutoci, Ubangiji Allah duka muna maganin su. Allah ka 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 kyautata muna imanin mu, ka gyara muna halayen mu, ka tsare mu, ka tsare muna addinin mu, ka tsare muna mutuncin mu don girma Alƙur'ani mai tsarki, don ƙararin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girma wanda ya saukar da Alƙur'ani Jibrilu, don girma wanda aka saukar mashi Annabi Muhammadu, don Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawamil Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka, malaminmu Shehu Malam Mai Nasara da Alaramma, Ubangijin Allah ya saka muku da alhairi. Wagga fasaha da agare ka da hikima, Allah shi ƙara maka ita, kuma Allah shi raya gidanka. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Dukan bukatunmu na duniya da lahira Allah ka biya mu da su. Abinda aka samu cikin wannan wata na ɗiyawatawa da samun halala da samun rahama da samun gafara, Allah ka sa muna cikin wanda za su samu. Allah muna roƙonka, dukan marigayenmu da uwayenmu da ubanninmu da kakanninmu da gwaggwanninmu da innoninmu da kawunanmu da danginmu da 'yan uwanmu da masoyanmu da abokanmu da musulmi duk inda suke, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma Allah ka ba mu jinkiri mai albarka. Da ƙarshe Allah ka sa mu cika da imani. Abubuwan da malamin roƙa muna, Allah shi amshe su. Allah shi amshe su. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna bi haqqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.